Me sunanka?
Shehu Faruk.
Kai ɗan wani gari ne?
Ƙauyen Kagara.
Ina ƙauyen Kagara?
Unguwar Ma'aji.
Me sunan babanka?
Hashimu.
Sunan mamanka fa?
Zullai.
Me sunan matanka?
Amina.
Kuna da 'ya'ya?
Eh.
'Ya'ya nawa?
Guda bakwai.
Kana da ilimin boko?
Banda ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Akwai.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gida na Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da DCP Yusuf Kolo, Commander IGP Special Tactical Squad, ya umarce ni da yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargaɗi. Yi maka da Hausa ko yi maka da Turanci?
Kaman da Hausa.
Ni DSP Hassan Gimba Sule na niyyar gabatar da ƙaranka kai Shehu Faruku a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi?
Eh, akwai bayanin da zan iya yi.
To, ba tare da tozarci ba, duk bayanin da za ka yi shine nake ɗauka kan record, ina recording naka ne.
To, yanzu.
Kuma shi zai kasance shaida a kanka kai Shehu Faruku a gaban kotu. Ka yadda?
Na yarda.
To, ka yi bayani mu ji.
Eh, bayanin da nake da shi na farko, ni ɗan fashi da makami ne. Muna da ƙungiya mun kai mutum 10. Cikin mutum 10 ɗin nan kuma mutum uku na sani. Akwai Babangida, akwai Sale, akwai Yusuf. To, muna da bindigogi AK-47. Sannan mun je mun yi fashi, mun kwashi shanu guda 150 a nan gidan su yake. Mun je kuma mun anshi kuɗi 300,000 can hana wanka. An bani 50,000. Mun zo kuma mun anshi mashina guda biyu mu da Babangida, kowace ne ya bani 20,000 20. Sannan kuma ina da pistol da aka kama ni da ita. Akwai wasu bindigogi da na binne da nake so 'yan sanda su je in ba shi su.
Me sunanka?
Sunana Abubakar Umaru, wanda aka fi sani da Dogo Buba.
Me sunan babanka?
Muhammadu.
Sunan mamanka fa?
Aisha.
Kana da mata?
Ina da mata.
Me sunanta?
Aisha.
Kuna da 'ya'ya da ita?
Muna da ɗaya shidda.
Me addininka?
Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Ban da ilimin boko.
Kana da ilimin Arabiya?
Ina da ilimin Arabiya.
Abubakar Umar da aka fi sani da suna Buba Dogo. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police wanda aka fi sani da DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word da Turanci, wato alamun gargaɗi da Hausa. Na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Abubakar Umar da aka fi sani da suna Buba Dogo a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi kan garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da kuke yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne da ka yi bayani, amma duk abin da ka ce ina recording naka ne, yadda muka ɗauka a rubuce, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda?
Na yadda.
To, ka yi bayani mu ji.
To, abinda bayani na game da kidnapping, ana zargin mu a kidnapping, kuma abin haka ne muna yi gaskiya. To, a wani abinda mai gida na yi, ina biye da sahun shi, shi zan fara faɗi kamin in faɗi wanda na yi da karan kaina. Mai gidana sun je a Sokoto sun yi kidnapping, sun karɓi kuɗi miliyan 100 naira. To, bayan nan sun koma a jihar Oyo sun yi kidnapping, sun karɓi kuma miliyan 50. Muna biye da su dai ba mu haɗu ba. Bayan nan kuma sun zo a wajen Ibeto, wajen ƙanin deputy gwamna, sun karɓa miliyan 11. To, muna nan dai muna ta waya da su har muka haɗu nan a ɓangaren Magajiya. Wani informer ya kira mu ya ba mu kasuwa a wurin. Amma ba zan yi koma baya ba, farkon farin aiki na, na fara da Bature ne, China, na jihar Mahuta Daban Awal, shekara 5 da suka wuce baya. Mun zo mun ɗauke shi misalin ƙarfe 8 na safe, mun yi daji da shi kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Aminu Kano ya kawo muna kuɗi, ya zo ya amshi baturen shi, ya ba da kuɗi miliyan 9. A cikin miliyan 9 an ba ni 350,000 ciki. Ba mu tsaya nan ba, mu wuce, an kawo muna wani bakaɗi ne, shi ma mun tsare shi, ya ba da miliyan 1.
Bayan nan kuma an kawo ni Basulluɓe, shi ma ya ba da rabin miliyan, bai da kuɗi, kasuwan na baƙin ciki ne kawai. To ba mu tsaya nan ba, muka wuto wani informer na Magajiya ana ce mai Josu ya kira mu ya ba mu wani Bayarbe, shi ma ya ba da miliyan 4. To gashi bana kuma ƙanin Josu wanda ake ce ma Amos ya kira mu ya ba mu kasuwan Principal. Mun ɗauki principal yana daji ɓoye, wani ya kira ɓoye a jihar Sokoto ya zo ya gwada mai wasu masu kuɗi. Akwai wani wanda yana ƙarƙashin Wamako ne, akwai wani kuma ana ce mai ko Nura Gani ake ce mai, mai canji, shi ma ya je ya duba shi, ya duba ma'aikatan shi. To muna nan da niyan dai in Allah ba da sa'a za mu je, sai gashi ni Allah sa na shiga hannu. To bayan haka shi principal ya zo ya biya kuɗi miliyan 6. Ya biya kuɗi miliyan 6, an bani 700,000 cikin kuɗin principal. Bayan nan kuma informant nan ya ƙara kiran mu ya ba mu Alhaji Mukka. Mun tsare Alhaji Mukka kwana 5 ba mu same shi ba. Ya ce Alhaji Mukka zai ba da miliyan 40, ba mu samu Mukka ba, ya ce to mu ɗauki uban shi, mun ɗauki baban shi. Alhaji Mukka ya ba da miliyan 4. A cikin miliyan 4 an ba ni 500,000.
Bindigogi nawa kuke garkuwa da mutane da shi?
Bindigogin guda huɗu ne.
Wasu iri ne?
AK ne masu yuƙaƙe.
Wanga guda da muka kama ka da shi lokacin da muke bincikenka, yana cikin bindigogin da kuke garkuwa da shi?
Yana ciki.
Ya kake sarrafa bindigan in yayi datti ko ta samu lalura?
To bindiga idan yayi datti nakan sarrafa shi akan haka ne. Na cire wannan, in ja wannan yuƙan, na caka shi haka, na samu mai, sai in mashi haka. Bayan na yi mai haka, na yi haka ruwan ya zuba. To bayan ya gama zuba ina mai da shi haka.
Amma bayan haka nan injimin nan kukan watse shi?
Injimin mukan wace shi. Kaga wanda muke yi mai. Mukan wace shi haka, amma bayan haka babu, ban taɓa ci gaba da haka ba.
Kana iya mai da shi?
Insha Allah.
To mai da shi mu gani. Shi magazine ɗin ana sabis nashi?
Ana sabis ɗin nashi.
To ya kuke kuna sabis nashi?
Ka ga wanda muke yi nan haka. Wannan muke cirewa sai mu samu mai, sai mu sa mai. Muka yi mai haka. To haka muke sabis ɗin shi.
Shi ƙarfen nan aikin shi kenan sabis na magazine?
Eh, idan kuma aka halba ya sarkahe ana iya sa shi a buga ya hita.
Shi ƙarfen kenan?
Eh. Haka ina nufin shi a halbin shi haka.
Bayan shi fa akwai wani bayani?
To, bayan shi bayanin da nike yi, ina cike da ƙwarin gwiwa na lallaɓawa da a samu masu yin irin wannan aiki.
'Yan ƙungiyanku kenan?
'Yan ƙungiyanmu a sami su shiga hannu.
Amma bayanin da kai ɗin gaba wani tozarci?
Ba wani tozarci.
To shikenan. Inda ko wani bayani gaba, in Allah ya yarda za mu ci gaba da recording naka. Mu ajiye kuma ya kasance shaida
ina neman ahuwa gare ku, ga manyan ku, don Allah a taimaka mini.
Allah sawwaƙa. Me ya sunanka?
Shehu Faruk.
Kai ɗan wani gari ne?
Ƙauyen Kagara.
Ina ƙauyen Kagara?
Unguwar Ma'aji.
Me sunan babanka?
Hashimu.
Sunan mamanka fa?
Zullai.
Me sunan matanka?
Amina.
Kuna da 'ya'ya?
Eh.
'Ya'ya nawa?
Guda bakwai.
Kana da ilimin boko?
Ban da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Akwai.
Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da DCP Yusuf Kolo, Commander IGP Special Tactical Squad, ya umurce ni da yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargaɗi. In Yi maka da Hausa ko yi maka da Turanci?
Kaman da Hausa.
Ni DSP Hassan Gimba Sule na niyyar gabatar da ƙaranka kai Shehu Faruku a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi?
Eh, akwai bayanin da zan iya yi.
To, ba tare da tozarci ba, duk bayanin da za ka yi shine nike ɗauka kan record, ina recording naka ne.
To, yanzu.
Kuma shi zai kasance shaida a kanka kai Shehu Faruku a gaban kotu. Ka yadda?
Na yarda.
To, ka yi bayani mu ji.
Bayanin da nike da shi na farko, ni ɗan fashi da makami ne. Muna da ƙungiya mun kai mutum 10. Cikin mutum 10 ɗin nan kuma mutum uku na sani. Akwai Babangida, akwai Sale, akwai Yusuf. To, muna da bindigogi AK-47. Sannan mun je mun yi fashi, mun kwashi shanu guda 150 a nan gidan su Yake. Mun je kuma mun anshi kuɗi 300,000 can hana wanka. An bani 50,000. Mun zo kuma mun anshi mashina guda biyu mu da Babangida, kowace ne ya bani 20,000 20. Sannan kuma ina da pistol da aka kama ni da ita. Akwai wasu bindigogi da na binne da nake so 'yan sanda su je in ba shi su.